Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 32 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Dole a wurin shi ya zama dole ya guje wa abin da mama take so ya yi. Dadi ne ya turo min tiket na jirgi, kuma tashin sassafe ne, akan akwai abin da zan mishi kan zuwa gobe da za mu wuce. Numfashi ta sauke, ta san shi baya ƙarya, bare ta ce gudu yake sanyi don faɗanta na jiya. Ta san shi sosai, idan ba ta son abu yakan yi ƙoƙari ya kiyaye. Allah ya tsare ya kai ku lafiya, ba da nasara. Muskilin murmushi ya saki yana amsawa. Kawu ya tafi jiya kan zai dawo zuwa weekend, don haka gwaggo kawai ya sallama. Yana shirin fita Indo ta sha gaban shi, sai da ya koma baya. Har ga Allah sai da ya ji wani ras na kallonta, sai ka ce yar aljanu yadda ta ci kwalliya sai ta baka tsoro. Koren jan baki ne aka damɓara a saman ido, aka dambara ja a kan leɓɓa kamar za su zubo. Ta kwallin masoyi a ido ta haɗe shi da girarta. Fuskar nan ta sha farar concealer, ala dole foundation ta shafa. Farisol. Abin takaici akwai abin takaici yanda ta fito kamar ba mutum ba. Kuma da kwantsa a gefen idanuwanta, da alamu ko wanka bata yi ba haka aka damɓara kwalliya. Me haka Indo? Washe jajayen haƙoranta da cin zanzana duk ya ɓata ta yi. Da gaske wai in ji inna a jirgi zaka tashi, ni ma wata rana zaka tashi da ni in hau jirgi ko? Tsaki ya ja ya ce, ba na hanya ni, karki ɓata min lokaci, kuma ki yi gaggawa zuwa ki wanke wannan fuskar. Kar ki razana bayan Allah, ki saka su fitsari a wando ko su kasa baccin dare. Yana kaiwa nan ya zagaye ta ya wuce. Ihu ta tsala tana cewa, inna ba kin gani ba ko? Kina cewa zan burge shi, shi kuma ya tsani ganina. Ko fa su Tanko idan ne wannan kwalliyar yabawa suke, amma ji abin da yake cewa. Tabɗi. Janyo ta gwaggo ta yi. Wani jinin arziki ne zai wani jinin arzikin ne zai tsani nashi? Eh, kar ki damu. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Dole za ki zuwa ta farko. Ina nan ina siyasance Yaya Habu ya tanƙwaro mana shi. Shi kan tuni ya fice, motar daɗin ne aka turo aka ɗauke shi har airport, ya ji abin da ya kamata. Bayan ya ɗan jira suka tashi zuwa Abuja. Ko Jabir a waya suka yi sallama saboda faɗan da suka yi jiya. Ba su samu lokacin juna ba. Ko da mama ta isa asibiti ta samu jikin Afnan ya sake rikicewa. Jini ne yake zuban mata tamkar ruwa. Haka yake ɗiga daga gefen gadon da take kwance. Hankali tashe likitoci suka rufa a kanta. Ta yi matuƙar shan wahala kamar yadda likitocin su ma suka sha wahala kan daga ƙarshe suka fito duk a gajiye. Babban likita ne ya kalli mama da ke tsaye jikin ƙofar lokacin ta kira Tasi'u ya zo don kasancewarta tare da namiji. Mama, sai haƙuri fa, Allah bai nufi wannan yaro da zuwa duniya ba. Duk da kusan komai ya kammalu a jikin shi. Numfashi ta sauke cike da tausayin Afnan ɗin ta ce, amma ita uwar lafiyar ta ƙalau? Eh, tana cikin ƙoshin lafiya, sai dai ƙarin jini da take buƙata. Sai a je a duba wanda ya daidai da nata, sannan a taimaka da abubuwan ci ma masu ƙara jini kamar su hanta, maltina da ogun. To insha Allah, mun gode sosai. Ya amsa cike da mutuntawa kan ya wuce. Ba a jima ba aka fito da ita aka maida ta ɗakin da aka gyara mata. Ta yi fayau tana kwance kamar matacciya. Mama ce ta bi bayan su bayan ta ba Tasi'u kuɗi akan ya je ya amso jinin. Kan ya dawo za ta kira Jabir a zo a je a binne jinjirin tunda ya zama halitta. Sannu Nanu, Allah ya sa ƙarshen wahala kenan, ya baki haƙurin rashi. Shi kuma Allah ya sa mai ceto ne. Wayarta ta zaro jin tana ringin, ta duba sai ta ga Aliyu ne. Ɗagawa ta suka gaisa. Alhamdulillah, mun sauka lafiya. Ta zaci zai tambayi mai jikin, sai dai niyyar sallama ma yake mata. Ta katse shi. Duk da baka tambaya ba, Afnan jiki ya sake rikicewa.
Ƙarshe ma ta rasa ɗan. Ɗan shiru ya yi na sakan kan ya ce, Allah ya bata lafiya, Allah ya mata sannu. Sallama suka yi ya katse kiran, tana mamaki. Lallai ita karan kanta ta san Afnan ta yi abin da bata kyauta ba. Ta ɓata rawarta da tsalle tsakaninta da Aliyu ta yadda zai yi matuƙar wahala ya koma kallonta kamar da. Amma tana fatan komai ya zo da sauƙi. Kafin yamma Jabir ya zo suka tafi suka je aka binne yaron. Lokacin ma ta farfaɗo kuma ciwon cikin da sauƙi. Dama mama ta kira Walida zuwa kasuwa ta yi ta siyo hanta da ogun aka yi mata faten dankali mai ruwa-ruwa sai maltina da Jabir ya siyo fak guda ya ajiye mata. Nan ta taimaka mata ta zauna ta wanke baki. Har za su fara bata kuma Jabir ya ce, amma mama kun tambayi likita ya ce ta ci wani abu? Eh, sun ce bayan jinin ya ƙare za ta iya cin komai kuma kaga sun ɗan jima da cirewa. Rabin sun ce a je a adana a firij, idan PCB ɗin ya zama yadda suke so sai a sa. Idan kuma bai zama ba, ba za su mayar da shi ba. Kai ya gyaɗa yana mata addu'ar samun sauƙi don ta sake zabgewa duk ta ƙare. Abincin mama ce ta bata da kanta har ta ce ya ishe ta. Ta bata maltina ta sha sosai. Bayan ta gama ta goge mata baki tana sake mata sannu. Da kai ta amsa ita ma tana yi wa maman sannu. Khadija tana ta damuwa da yanayin jikin naki, kullum sai ta kira ta tambayi baki farka ba, bari na kira ku gaisa ko? Kai ta gyaɗa ya shiga kiran layin Khadija, ringin bi ta ɗaga. Ya je ya jikin nata? Alhamdulillah, ga ta nan ku gaisa. Ya miƙa Afnan waya ta karɓa cikin sanyi suka gaisa ta mata sannu tare da addu'a ɗan da ta rasa. Kan su yi sallama take faɗa mata jibi ma insha Allah za ta ganta, za su gama exam gobe. Ita ma da sa'a ta mata suka yi sallama. Tana ƙoƙarin miƙa mishi waya sai ga kiran Aliyu har da hoton shi tar saman sikirin ɗin waya. Ta zurawa gajiyayyun idanuwanta hawaye suna zubowa a hankali. Zuciyarta na wani irin doka ganin zai tsinke yasa cikin sanyin murya ta ce, ya Jabir ana kiranka. Karɓa yana hararar waya ya ɗaga suka shiga yin waya. Lumshe idanuwanta tai tana jin zuciyarta a ɗaɗɗaure, ƙwaƙwalwarta na zama baƙi. Kuka take sanyi sai dai ta danne saboda mama da take cike da damuwar ciwon nata. Hawaye mai sanyi ne ya gangaro mata. Amina, magana na zo mi matsayina na uwa gare ki. Ba masoyi ba. Tahir ba shi da halin kirki, ba zai taɓa baki farin ciki ba. Tahir baya ɗaya daga cikin mazan da zaki alfaharin aure. Me ya toshe kwakwalwarki ne, kuɗi? Kalaman shi a ranar da suka yi magana na ƙarshe suka dawo mata da matuƙar ƙarfi da zafi. Hawayenta na ƙara gudu a kallon mata ta furta, Allah ya yi min sakayya Tahir, ba zan taɓa yafe maka ba. Shi kan bayan isarsa har airport aka zo aka ɗauke suka nufi unguwar da daɗin ke zama a ciki, Asokoro. Gida ne da ya amsa sunansa, gida mai cike da tsaro. Ainun tausayin daɗin nashi ne ya rufe shi, a ce duk wannan girman gidan shi kaɗai yake rayuwa, sai ma'aikata wanda duka maza ne, hatta masu girka abinci maza ne. Wani ƙaramin sashi aka shiga da shi, shi ma a ƙawace yake. Falo ne da ɗakuna har dining section duk akwai, ga kicin. Ɗaki ɗaya shiga ya ajiye kayan shi ya shiga wanka. Ya jima sosai kan ya fito ɗaure da tawul ya zauna ya shafa mai. Ya je akwatin shi ya fesa turaruka ya sanya ƙananun kaya. Kan ya fito falo ko zama bai yi ba wani ya shigo ya ce oga na kiran shi in ya gama. Bayan shi ya bi suka nufi babban gidan. Zaune kan fararen kujeru ya same shi sanye da fararen kaya yana duba jarida. Jin motsin Aliyu ya sa ya ɗago yana murmushi yana barka da zuwa ɗana. Na gode daɗi. A ƙasa ya zauna ya hau gaishe shi, bayan sun gama yake cewa ka kuwa san jiranka nake yi mu ci abincin rana? Tashi mu ƙarasa. Ya miƙe sai da ya gaba Aliyu ya bi bayan shi suka ci abincin cikin nutsuwa. Ya dubi Aliyu, ina fatan babu wata matsala da ka bari a baya ko? No, babu komai. Ya yi kyau. Akwai wanda zai zo ya kai ka can gidan sai ka duba idan ya maka, idan kuma bai ba sai a canza.
Ya yi murmushi cike da ganin girman dattijon. Ai ba sai an canja ba, na san ko ban gani ba yayi. A'a fa, sai ka je ka gani. Ka ɗauko mukullin motarka. Da ita za ku tafi yanda za ka ga motar da kyau ita ma. Zai yi godiya ya ɗaga mishi hannu ya ce, adana kayanka, ɗana na yi wa. Murmushi ya suka ɗan taɓa hira kan wanda zai fita da shi ɗin ya shigo. Sai da ya je ya ɗauko mukullin ya miƙa wa matashin, shi ma sai da ya danna key ɗin motar ta bayyana kanta. Wata baƙar BMW 7 Series ce, sai sheƙi take. Wai yau shi ne Aliyu ya mallaki wannan mota, wannan ɗin tashi ce. Ji yake kamar ya hawaye amma ya danne. Haka suka shiga ciki, coffee brown ce. Mai tsananin kyau da taushi, ko ledojin jiki ba a cire ba. Gaban motar kaɗai abin kallo ne. Gefen direban ya zauna suka fice. Duk yanda ya so ya magana nauyi hakan ya mishi har suka isa gaban ƙaton gidan. Gidaje ne a jere har bai san yanda adadinsu yake ba. Tsaro ne a wajen na bala'i, duk da bai zama cikakken Air Force ba, amma namban mota da aka gani ta dadinsa, ko gilas ba su sauke ba aka ba su hanya. Tafiya sosai suka yi har suka isa inda ya sake tsayuwa jikin wani light brown gate. Ya yi horn aka buɗe daga ciki. Da tsananin mamaki yake kallon ginin na gaban shi. Tsakar gidan ba shi da girma sosai, haka ma gidan. Saman da ke hawa ɗaya ne tak, sai dai ya ƙawatu iya ƙatuwa. Har bai san ta yadda zai misalta kyan gidan ba. Tare suka fito suka nufi shiga. Hatta ƙofofin gidan masu ɗaukar ido ne. Ƙofar mutumin ya tura suka shiga, madaidaicin falo ne a tsare da kaya masu tsananin ɗaukar ido. Decoration ɗin sun yi matuƙar yi mishi kyau. Ɗakuna huɗu ne a ƙasa da dining, sai kitchen da store. Nan suka haura sama, shi ma falo ne madaidaici. Masu fararen decoration wanda ya fi na falon ƙasa tsaruwa. Sai kuma wajen dining da kitchen. Amma ɗakuna biyu ne. Ƙasa suka dawo, ta baya akwai boys quarters mai madaidaicin falo da ɗakuna biyu, bayi ɗaya daga cikin falon. Daga baya kuma ƙaton waje ne wanda aka cika shi da fulawoyi masu kyau daga jikin ginin a jere. Har ya zagaye gidan sosai, komai ya mishi. A hankali ya lumshe ido, hawaye masu sanyi suka sako mishi na farin ciki. A fili yake yi wa Allah godiya da ni'imar da ya mishi. Kamar bidiyo wani magana da suka yi da Afnan suka hau da mishi. Afnan, yanzu ni ne ba kya so? A'a wallahi ina son ka. Matsayin ɗan uwana da bani da kamar shi, sai dai ina jin tayin tafkar rayuwata. Yaya, ba ka so in je inda zan huta ne? Ba ka so in je inda zan dawo ina taimakon ku, kai ma ka samu ka huta da wahala? Haƙorin shi ya sa a lips ɗin shi na ƙasa ya datse. Da ƙyar ya kawar da yanayin, suka koma mota suka nufi gidan daɗin. A lokacin Farid ya kira shi ya sanar da shi ya iso. Ai ga inda yake. Ya ce mishi yana zuwa, ya katse kiran. Cikin wata rantsatsiyar atamfa ta shirya ta kwalliya kamar mai shirin zuwa wurin biki, kamshi kawai take zuba ba na wasa ba. Har girki ta sa aka shirya mishi ta taho mishi da shi. Cike da yayyinta ta shiga cikin gidan. Gwaggo Salama kawai ta samu zaune tsakar gidan kan kujerar tsuguno. Ganin ta yasa ta washe baki tana maraba da Hajiya Jawahir. Sannu Gwaggo, Aliyu na nan kuwa? Ta tambaya ba tare da ta ko gaida Salaman ba. Aliyu ai ya bar garin yau da sassafe, ya wuce can Abuja. Daga nan za su bar ƙasar. Wani irin faɗuwa gaban ta yi take ta ji tana so ta daina gani. Hawaye ya ci kokwarmin idanuwanta. Basket ɗin hannunta ta ajiye. Me yasa Aliyu zai tafi bai gaya mun ba, me yasa? Maganar ya fito mata ba tare da ta shirya ba. Hakika ya ɓata mata. Me ta yi da ya tsane ta haka? At least ya ga miss call ɗinta. Ko ba zai kira ba ai zai mata text ya faɗa mata ko da tafiyar ta gaggawa ce. Kiran shi ta fara a waya, sai da ta yi kusan sau 5 kan ya ɗaga, kawai ta sakar mishi kuka. Yana zaune da Farid, wayan ma handsfree take. Da sauri Farid ya ɗago yana kallon wayar. Menene? Ya tambaya ba tare da ya damu ba. Har tambaya ta kake yi don Allah? Tafiya fa kai ba tare da ka sanar min ba. Mene maka da na cancanci azabtarwarka don kawai ina son ka? Ta faɗa cikin kuka.
Shiru Farid ya yi da ke kallon shi, ya ɗauki fulo ya wulla mishi kan ya ce, "To yanzu wannan ne abun kukan? Tafiya ce ta tashi ba shiri, but ba zan jima ba insha Allah." Numfashi ta sauke ganin ya ji tausayinta don tana kuka. Murmushi ta yi ta ce, "To shikenan, ka kula mun da kanka." Zan yi. Ko kan ta sake magana ɗif ya kashe waya. Kai wai 'yan matanka nawa Aliyu? 1000 magulmaci. Ya ba shi amsa yana hararar shi. Dariya Farid ya sheke da shi yana cewa, "Ai za su kai wallahi, tunda na lura farin jinin 'yan mata ne da kai." Ya faɗa shi ma yana murmushin tsokana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba.